Dangane da abin da ya shafi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, Mali, Gini da kuma ƙasar Burkina Faso da kuma hali na ƙaƙa na kayi da Turawa suka jefa ƙasashen Afirka. Yau dai shehin malami Sheikh Muhammad bin Uthman da ke Najeriya a garin Kano ya zayyana wasu al'amura inda ya tona asirin alƙadarin wayannan Turawa tare da bankaɗa dukkan wani al'amari da ya shafi ƙasashen Turawan, musamman ma ƙasar Faransa da take mulkin mallaka ga ƙasashe irin su Nijar, kamar yadda za ku ji shehin malami ya yi bayani dalla-dalla kan yadda Faransan take tasarrafi da kuma gudanar da arzikin ƙasar Nijar ɗin ba tare da ƙaƙƙautawa ba, kamar yadda dai za ku ji a cikin wannan bayani nasa. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki, dalla-dalla domin jin wannan takaitaccen bayanin daga bakin shehin malamin. Fatan mu dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi, ya ɗora al'umman musulmai akan Yahudawa. Allah ka tsare mu, ka kare mu, ka iya mana, ba za mu iya ba. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Faransawa suka ce me? Droit de l'homme, droit de l'homme, droit de l'homme. Yancin ɗan adam. Saboda haka idan wani ya fito yanzu ya ce shi a'udhu billah zai ma kwana da tinkiya ne, sai ce yancin shi ne. Ba ku isa ku hana shi, yana da yanci. A'a, ƙarƙashin wannan ne wato jaridar nan ta Faransa, Charlie Hebdo, kun santa, ta zage annabi. Kuma cikin shugabannin Nijar na baya haka suke da Faransa, bakar azzaluma, munafuka, barauniya. Yawan ka ce sata ma, su ai da ƙarfi suke ƙwace dukiyar ƙasashen abu. In kana son ka san wannan, ka tafi Arlit. Ni na je Arlit, na je Cominak, inda suke da uranium abin ne a har ƙarƙashin ƙasan na tafi. Suka ce, "Malam, sai ka sa riga ta musamman." Na ce zan sa. Sai da muka yi tafiya a ƙasa kamar kabari kusan rabin kilomita ko kilomita 1. Da mutuwa ta zo da sai abin ne ba ciki misali. Arziki ne abin ne. Faransa ke mining kuma ta ba, wato Allahu akbar, ta ba Nijar bai fi kusan 20% ba. Bakar azzalum, muguwa, duk haka suka yi. To sun ƙara mulkin mallakan bai ishe su ba, arzikin kuma sai an wawashe. Kalli Sarki Leopold na ainihin Belgium, nawa ya kashe a Congo? Kun san tarihi? Sama da ainihin miliyan 10 na mutanen Congo, saboda gold da ke Congo. Waɗannan su ne wayayyu, su ne masu ciki. Mulkin mallaka da suka yi mana, bisa wani dalili sun kashe mana ainihin sarakunan. Sarkin Kano Alu, kabarinsa na ina ne yanzu misali? Yana Lokoja. Ina suka kai Sarki Attahiru 1904 in ban mance ba, a Burmi kusa da Gombe, ko Zurmi ne ko Burmi. Ku karanta tarihin kuma na sai ku baro a zaga muku wani Mungo Park, Wilberforce, sun suka hana slavery. Ƙarya ne. Slavery was no longer lucrative. It outlived its capacity. Ba shi da amfani ne. Kwanaki na je Cape Coast a Ghana, har Elmina Castle na je, suka nuna min the point of no return, suka ce nan ɗakin aka tara. Obama da ya je, kaga kafiri ne, sai da ya kuka daga abin da ya faru. Su ne suka dawo yanzu ta hanyar imperialism, cultural imperialism. Daga ciki ku sauka daga addininku, ga wani abin talla sunan shi LGBT, ko ku yadda ko mu hana muku taimako, mu karya ku da ƙarfin cinto, ba kunya. Da kuma sai ka samu 'yan majalisa wawaye wasu, marasa imani wasu, saboda siyasa a Najeriya ta kasu gida biyar. Kila sai in amma bana son ba ku zama so detailed, amma ku sani akwai siyasa irin ta koko da kosai, an je neman kuɗi ne kawai, kuma ita tafi yawa a ƙasar nan. Haka ne muna kiranta MPP.
Materialistic political participation. Karka ce na kafa jam'iyyar siyasa ne a masallacin Assalam sunanta MBB. In bayani kawai nake yi. Akwai kuma PPP, positive political participation. Da gaske aka shiga. To yawanci babu irin ta a Najeriya. To akwai waɗanda kuɗi ne ke kai su, akwai waɗanda kuma suke shiga ne tura su ga abin da za ku yi, a ce yes sir. Sai zo da kudiri, majalisar ƙasa ta ce ya zama doka, ba ku ba auren da 'ya'ya in ba su kai shekara 18 ba, kuma sai ku yadda. Da suka so kawo mana wannan shigantaka a Kano, muka ce wallahi ba zai yi ba. A kul Mr. Speaker, suka ce malam ai muna nan ba zai yi ba. Kuma magana ke tada magana. Bari muku wani tsallan baɗake. Wasu shugabanni a Afirka ɗin nan, ko da dai ba musulmi ba ne, amma sun yi abin yabo. Ruto na Kenya a yanzu ai yana watsa musu ƙasa a fuska. Yoweri Kaguta Museveni, ai kaga ɗan tawaye ne, amma ya zama alaƙaƙai, yana watsa musu ƙasa. Paul Kagame, no nonsense. Kana bukatan wannan. Ko shi Jonathan Goodluck a zamaninsa ai an kawo hari ai. Kun san da wannan? Bai yiwu ba. Majalisar ƙasa ta ce wallahi ba za a kawo wannan ba, muna gode muku kan wannan aiki da kuka yi. Sai an kare mana matsaloli. Kalli dai mutum kamar tsohon shugaban Zimbabwe marigayi, ya sunan shi ne tsohon nan, Mugabe. Kalli abin da ya gaya ma ainihin Obama. Obama da ya batan basira ya je ƙasarsa ta Kenya, ya ji amsar da Odinga ya gaya mai. Raila ko ina je Uhuru Kenyatta ne bazan misali. To haka fitaccen masanin nan ɗan Kenya PLO Lumumba misali, da irin su Malema na EFF da ke waɗannan ba musulmi ba ne. Ita ma an mutum ya abin kirki, wa idza qultum fa'dilu wala yajrimannakum shan qala Allah ta'dilu wa aqrabu littaqwa. Abdullahi dan Fodiyo don ga balaraban Hausa, Allah ya ji kan maza, ya ce wa fi batili wal haqqu maqbulun wa in min jahili wala yuta'u alimun fi batili. Ba a bin malami akan barna kowaye shi ka hujja akar makalla. Wal haqqu maqbulun wa in min jahili. Ita gaskiya ko jahili ya faɗa sai a karɓe ta. Professor na lissafi ya yi furfura akan mathematics, sai ce jama'a, being a professor, ina so in gaya muku 10 plus 10 is 100. Yaya za ku karɓa? Professor ne ba za ku karɓa? Professor ɗin gaba ta malam ba za ku karɓa? Professor? Sai mu ce professor ko farfesu. A ce wannan magana ɗin. Sai ga yaron da bai taɓa zuwa makaranta bai ce a 10 a tara da 10 20 ne. Za ku karɓa? Gashi kuma jahili ne. Ashe ita gaskiya ba ruwanmu da kalarka ko shekarunka ko iliminka in ka aje shi gefe. Abinda nake cewa, in wasu ba mu ba suka faɗi gaskiya sai mu ɗauka. To ina nufin waɗannan mutane sun tinkari turawan nan gadaga. Ko juyin mulkin da ake ta yi a Mali, a Guinea Bissau, a ina ne ɗayan kuma? Burkina Faso. Ai ba a son ɓanna ai. Ita ɓanna ba ta maganin ɓanna. Ito amma a lokaci guda. So ina gaya muku mutanen da suka kawo wannan abin ne kun sani. Ga kuma tarihinsu. Hannunsu caɓe-caɓe yake da jini. Inda sun kasa gan mutane a bar musuluncin, to kula da ta musuluncin a mafarkinsu ta hanyar shigo da abubuwa baki irin waɗannan abubuwa ɗin. 87 suwa suka kashe ainihin Samora, wancan mutumin Thomas Sankara. Suwaye? Suwaye? Ba Faransa ba ce? Ta hannun abokin shi Compaoré? Suwa suka tankabar da mutane irin su Ahmad Sekou Toure na Gini 58 bayan? Suwa suka yi juyin mulki ga irin su Nkrumah misali? Ba musulmi ba ne. Suwa suka taɓa Murtala? Suwa suka kai Sarki Faisal na Saudi Arabia? Suwa suka kai irin Che Guevara?
Na'am, da sauransu misali. So suka ɗaura Mandela shekaru iri-iri. Ina son gaya muku, ko da dai ba musulmi ba ne ita, amma sun tsaya akalla sun tsare, sun ce addinin su yara. Yanzu ka ɗauki 'yan Roman Catholic, suna matuƙar gaba da wannan ja'irci ɗin. Har jiya ɗayan ku yana cewa, to malam, me zai sa malaman musulunci da na Kirista su haɗu su yaƙi wannan ɓarna? Na ce, wal gwamnati ta tsara mana, ai mamaki. Ai na jagoranci kwamitin gwamnatin Kano bara na National Meeting Interreligious, and I was the chairman. Kuma sannan na yi bayani, na ce we need to have what I call LTLT, learning to live together, zama tare. To waɗannan mutane su suka kawo wannan mummunan alkaba'i.
To wannan kenan. Mai sauraro, hakika dai shehin malami Sheikh Muhammad bin Uthman ya yi bayani ƙwarara game da abin da yake faruwa a kan Turawan mulkin mallaka, kan abubuwa da suke tasarrafi da su na arzikin ƙasashen Afirka, inda ya koro tsokaci akan lamuran nan da suke faruwa akan juyin mulki, kamar yadda wannan dai lakta ce ta musamman akan abin da ya shafi wani sabon al'amari na juyin juya hali da ake so a ɗora al'umman musulmi a kai, wai shi LGBTQ, wanda alama ce ta auren jinsi, maɗigo da kuma 'yancin ɗan adam. To a cikin wannan gaba ce shehin malamin Sheikh Muhammad bin Usman ya magantu dangane da Turawan mulkin mallakan, musamman ma ƙasashen Faransa, inda take ƙoƙari ta mallake ƙasar Afirka ba tare da ta bata 'yanci ko da kaɗan ba, inda za ta mallake uranium daga ƙasar Nijar, kamar yadda dai kuka ji, da kuma tattalin arzikin Jamhuriyar Nijar ɗin dai. Ala ayi halin ɗin dai, Faransan ce ke juya dukkan al'amura, kamar yadda kuka ji dogon sarshi da dogon bayani dai ta bakin shehin malamin Sheikh Muhammad bin Usman. Bai tsaya iya Jamhuriyar Nijar ɗin ba, ya taɓo ƙasashen Afirka irin su Gini, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashe dai na Afirka, inda ya batu akan abin da ya shafi dalili da kuma hujjojin da Turawan mulkin mallaka suka kama don ganin sun kai ƙasashen Afirka ƙasa wanwar, kamar yadda dai shehin malamin ya bayani. To muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya koyar mana da zaman lafiya da 'yanci mai ɗorewa a dukkan ƙasashenmu. Mai sauraro, hakika jawabin shehin malamin Sheikh Muhammad bin Uthman ya ratsa ni, kuma na gamsu da irin lamura da ya kawo a cikin wannan batutuwa nasa, kamar yadda za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko kuma rahoton da kake ɗauke da shi, musamman dangane da abin da ya shafi Jamhuriyar Nijar da ma Afirka, da ma dai wannan tsokaci da kaji na shehin malamin Sheikh Muhammad bin Uthman. Za mu so mu ji batunka ta wannan number WhatsApp ɗin kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya tare da fatan alkhairi ga ilahirin al'umma masu bibiyar wannan tasha ta mai albarka. Sannan kuma muna roƙonka mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.